Wannan magana 'yancin mata da Yahuda nan yaudara ce, saboda sun fahimci mata cewa wato suna ɗauke da wani mayan ƙarfe ko sanadari wanda ana iya sarrafa shi a ci nasara. Amma 'yancin mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine rasulul insaniya ga baki ɗaya. Mutuntaka zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ka samu wannan. Sai dai suna ribatar su Yahudawan, wasu 'yan boko da kuma masu raunin addini, da kuma musamman su gwada musu abin duniya.
Jama'a barka da wannan lokacin, Nuhu Abubakar Damboa daga nan Amhar TV. Al'umma da dama na tofa albarkacin bakinsu a kan sha'anin mauludin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa muka yi tattaki domin gane ma ido yadda ake gudanar da mauludin. Muka kuma kawo muku ra'ayoyin al'umma dama akan sha'anin mauludin. Sheikh Malam Abdullahi Idris Dallato Road, ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya na jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya gabaki ɗaya.
A maulidin Annabi sallallahu alaihi sallama, a ma'anarsa shine wato zuwa a saurari girman manzon Allah da saƙonnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. Wannan shine hakikanin abin da ake nufi da maulidin Annabi. Eh to, abin da ya kawo wannan duk wasa da addini, kamar yadda Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa can ƙarshen bayanul bid'i, ba sadda al'umma za ta daidaitu ta musulmi ta ga daidai face ta koma ma turba karantarwa shugaba sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'antuwa da halayensa. So shugabannin da muke da su yanzu ba addini ne gabansu ba. Sannan in kuma kan nuna addini za ka yi ko ka goya baya, to sai dai yadda hali ya yi da kai. Dan dai kawai dai abu yana Allah ne ke tafiyar da shi, ba wanda zai iya bishe wannan hasken da makiya addini suke son su yi. To wannan shi abin da zan ce a taƙaice, addinin musulunci ya samu wannan musula sanadiyar raunanan musulmi da munafukai cikin musulmi da kuma rashin karatun addini da bashi kulawa.
To shehi, idan har aka sai a hakan ga wace illoli ko kuma wace illa wannan lamarin ke haifarwa, musamman ganin gaya an dakatar da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma gaya kowa jiki ne ya gaya mishi da shugabannin da kuma mabiya, wani illoli yake haifarwa?
Ai babu illa irin numfashinka nawa ya rage a ɗauki numfashinka baka shiri da Allah, baka shiri da manzo Allah. Ai ba musibar da ta wuce haka. Musibar da ake ciki kenan yanzu. Yawwa, idan mutuwa ta zo maka kai ba addini kake ba, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba wani abu da za ka gani. Da haka wanda Allah ya bashi fahimta ya lura cewa ga abin da ya zo yi, addinin ka shine fa awwalu ma yajibu gare ka kai shi, kuma shine tsiranka da kai, ku anfusakum wa ahlikum nara. Amma wannan illa ai a cikin ta ake kawai, illa man rahima rabbuka. Malamai suna cewa man kana lillahi kana Allahu lahu, wanda ya tsaya wa Allah to Allah zai tsaya mai game da harkokinsa fi duniya wal akhirah. So don haka sha'anin maulidin Annabi sha'ani ne wanda ifada duka minka ilaika ne. In ka tsaya ka yi, dama addini na Allah ne, kuma shi ma'anar maulidi tara mutane a gaya a waɗa musu saƙon manzon Allah da kuma aikace-aikace da halayen manzon Allah. Su wannan sai kuma albarka da Allah ke sawa ga su waɗanda sun ka tsaya sun ka yi abin nan. Ko da ba kuɗi masu yawa, in dai an ka ce an nuhi Allah, an nuhi addini, to za a ga abin albarka ta shige shi.
Kowa iyawa.
Shi wannan magana yancin mata da Yahuda wannan yaudara ce. Duk wanda ya karatu ya san madda ta algazul fikiri, wanda yake wa huwa akhdaru bi kasirin min algazul askari. Yaudara ce saboda sun fahimci mata cewa wato suna ɗauke da wani mayan ƙarfe ko sanadari wanda ana iya sarrafa shi a ci nasara. Amma 'yancin mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine rasulul insaniya ga baki ɗaya. Mutuntaka Zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ka samu wannan. Sai dai suna ribatar su Yahudawan, wasu 'yan boko da kuma masu raunin addini, da kuma musamman su gwada musu abin duniya. Amma irin Sheikh Yusuf Nabahani makaranta ra'iya ce, ya ji irin makircin Yahudu da abin da suka wa mutane, ga su nan kala-kala. A zo a ce mace ta yi duk abin da namiji ke iya yi, mace na iya biye da wannan, ana ta zuga kwakwalensu. Kuma Allah da ya yi halittar nan shi ya ce wa laysa zakar kal unsa, ba dai ake ba.
Menene takaitaccen tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Tarihi aka ce tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai tarihin fanashatuhu kanziyatul haqi, wannan kuma sai manyan manyan bayan Allah waliyai, akwai wannan tarihi kenan sadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana haske. Na biyu akwai kuma tarihi na insaniyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kasancewa shi ɗan Adamu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To daga nan wannan tarihi na aiko shi ya fara da da'awarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da irin mukasati da ya yi cikin halitta da saƙon da ya kawo na addini har zuwa yanzu. Wannan shine dai a taƙaice akan tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya danganta ga idan kana son ka ji menene maulidi, to su masu yin maulidin zaka te ka tambaye su menene maulidi, ba wanda bai maulidi ba. To a nan ƙasar matsalar da aka samu, mutunan da ba fanni ne ba ka te ka tambaye shi, kamar yanzu ka zo ni ka tambaye ni ka ce menene alamomin naƙuda, to ka gani ba naƙuda nake ba, ba layi na ne ba. To haka harkar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama malamai kala kala ne, akwai littattafai sama da 300 waɗanda duniyar musulunci ta wallafa akan maulidin nan, wanda mutum ko guda bai gani ba, bai karanta ba, amma zai iya tuwa ya ba da fatawa kawai ya ce maulidin manzo Allah bai da kyau. To haka wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne. Kulla ilmin sal anhu ahlahu, duk ilimi tambaye masu shi. Wannan shi an matsalar da aka samu, sai a ce a fassara maka maulidi ba yanda su masu maulidi sun ka fassara ba.
Kamar dangane da sahabbansa da kuma iyalan gidansa, nasabarsu da kuma martabarsu.
Na'am. Sahabban manzo Allah su ne daraja ta farko, almajiran manzo Allah ne waɗanda kai tsaye suka karɓi tarbiyya daga halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka sahabban manzo Allah duk wanda bai ga girman su da kimar su ba, to ba zai samu shiga wurin shugaban halitta ba. Sannan su ne Allah ya taimake su suka yi imani da shi, suka gasgata shi, suka shiga cikin sha'aninsa, suka sallama mashi, irin su Sayyidina Abubakar da Usmanu da Ali bin Abi Talibin karamallahu wajahu wa azamallahu sha'anahu, da Sayyidina Usmanu, wanda duk albarkacin su ne muke ci yanzu. Kuma haɗari ne taɓa sahabi ko guda ne, kamar yadda sahibul waqti yake gaya wa duniya, a rani uhibbal araba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbi muzammili. Yace kun ganna ina son larabawa, ina son sabon manzo Allah gaba ɗan su, banda matsala da sahabi ko ɗaya na manzo Allah. Wannan shine aqida sahibul waqti. Su da haka haɗari ne duk wanga abin da haka ana yi, sahabbai ne suka kawo mana shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato wajibi ne ga al'umma. Idan aka fahimci meye maulidi, abin da maulidi shine a taru a isa a tara jama'a, ko wani taro da manufashi, amma abin da an maulidi shine a tara jama'a a gaya musu sako da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗaya ne, duk wani kewaye kewaye da za a yi, wannan shi ne hakikanin maulidi.
Malam Basir Modi Dambuwa, ɗaya daga cikin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya da ke garin Dambuwa a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni, shi ma wanda ya tsokaci akan sha'anin mauludin.
Ni dai sunana Muhammadu Bashiru Mande Dambuwa. Wannan mauludin dama duk shekara ana gudanar da shi, kuma shi mauludin manzon sallallahu alaihi wasallam dama ya ƙunshi zama a tattauna a kuma yi magana game da nuna ƙauna da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda mun ka sani, wato manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce La yu'minu ahadukum hatta takunu hawahu taba'an lima ji'tu. Ɗayan ku ba zai zamo mai imani ba sai son zuciya ta ya zamo mai biya ga abin da na zo da shi. To shi wurin mauludi wato wuri ne wanda yake yadda ka san zuwa kana zuwa makaranta a koya maka karatu, ka tayi firamare, ka tayi sakandare, ka tayi har jami'a ka koyi ilimi. To shi kuma wurin taron Mauludin Manzon Allah nan ita ce wata jami'a wadda za a zauna ba a yi komi sai tattaunawa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi mauludi wani sirri ne, wata irin jami'a ce matattara wadda za a zauna a ɗauko tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ni'imomin da ya taho da shi da rahama wadda Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi zuwa ga al'umma. To nan ne zaka ji an tattauna ta a wurin mauludin manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kana iya karatun littafi 1000, amma in baka karanci littafi mai magana game da darajar manzo sallallahu alaihi wasallam ba za ka gane ba. Yawa za ka shiga cikin littafai, ina jin wani na cewa wai cikin ƙawa'idi a hadar Ishmawi, Qurtuba, Izziya, Risala da abin da ya hallawali zuwa ga Sani bai ga inda an ka ce ayi mauludi ba. To ai su kuma littafan da sun kai maganar mauludi daban suke, cikin waɗanda littafan ba za ka same su ba. Yanzu idan ka taho misali kana son ka samu abin da ya shahi zamantakewa ta harka auratayya ko abin da ya shahi kila harka zamantakewa misali ta auratayya, to ba za ka same su cikin wani littafi in ka duba har ka gama ko kaɗan ba zai ma wannan magana ba, saboda ba wannan darasin yake koyarsuwa ba. To kowane littafi in dai mutum bai san abu ba to ya bashi. Kuma dama abin da aka ce a arabta shay'an wa gabat ankal ashiya'u, ka san wani abu amma abubuwa da yawa sun ɓace maka. To in ba ka yi kada ka soki masu Mauludin Manzon Allah. Mauludi wani abu ne na koyar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka kowa da yadda yaka koyar da tashi. To mu abin da muke yi shine mu tara mutane mu faɗa musu daraja da ni'imar da Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa zaka ga mafi yawa malaman ɗariƙa muna gaya ma shugabanni gaskiya, saboda ba wai ba mu girmamar da shugabanni ba ne, adda muna girmamar da shugabanni saboda Ubangiji Allah shi ya ɗaura su akan wannan. Sannan mu abin da dama an ka ce ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, li kulli shay'in mithqal wa mithqalul qalbi zikrullah. Abinda an ka Allah subhanahu ta'ala ce mana da zikirin Allah ne wato zuciya za ta samu natsuwa. Sannan komi shina da abin da in yayi tsatsa yayi dauɗa ka wanke shi. To abin da ka wanke zuciya shine zikirin Allah. To duk wanda ka ga yana zikirin Allah, Allah zai gyara zuciya ta, bai ganin kowa sai Allah da manzon Allah. To don shi na za ka ga malaman ɗariƙa Allah ya gyara zukatansu, ba su jin tsoron kowa domin ba su kowa abin da su ɗauka ta ce talitta ce kamar su. Don haka duk inda gaskiya ta hito ta Allah da manzo umarnin manzon Allah, to za ka ga malaman ɗariƙa ba su jin ciwon haɗa mashi gabanni ita, domin sun san cewa su Allah kawai suke dubi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba kwara ka ɗauke musu hankali ba ta yadda za su je gidan wasu shugabanni kwarjinin wani ya tada musu hankali. A'a, saboda Allah subhanahu ta'ala ya gyara musu zuciyarsu saboda yawan zikiri da yawan salatin manzon Allah. Don shi na za ka ga malaman ɗariƙa su sufaye na daban ne, sufaye na daban ne, domin su a kullum sun ka dube ka ba shugabancinka suka dubi ba. A'a, abin da kawai suke aiki da shi yadda kake taliki haka suke taliki. Kuma in ba su gaya maka gaskiya ba to sun ɓoye manzancin manzon Allah. Ballighu anni walau aya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku isan min da saƙona ko da aya guda ce. Don shi na kaga malaman sufaye ba sa jin shakka, ba sa jin tsoron kowa, za su gaya mishi gaskiya domin sun san Allah kai. Duk wanda ya san Allah kai to ba zai ji tsoron kowa ba. Abin da zan rufe mana da shi shine ina kira zuwa ga shugabanni su ji tsoron Allah. Duniyar gaba wurin zama ba ce. Su sani wallahi kowa sai an tambaye shi ranar alkiyama ga yadda ya jagoranci al'umma ce. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kada ka ɗauka kai Ubangiji Allah ya baka shi wata kujera ka taho kana takama da kujerar nan kana gallaza ma na ƙasa gare ka. To ka sani cewa za ka haɗu da Allah tun duniya, hushin Allah zai kama ka. Su kuma ku dawo Duk musibu muna cikin musiba a cikin ƙasar nan, to alhamdulillah, wallahi duk wanda ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa zama cikin kunci ba. Don haka mu gyara alaƙar da mu da manzon Allah. A bar duk ƙasa, duk duniya, abinda malamai suka yi analysis, babu inda aka cin zarafin manzon Allah tamkar Najeriya. Za ka ji Najeriya ne ka ga mutum ya sharo titi kawai ya taho ya ci zarafin iyayen manzon Allah, ya taho ya ci zarafin iyalan gidan manzon Allah. To Najeriya ake samun wannan saboda babu doka, gwamnati babu wata doka da ta kasa wadda za a kange mutane daga irin waɗannan. Don haka in muna son musibbu su fita daga cikin ƙasar Najeriya, to a taho a danka girmamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in an kai haka, wallahi za ka ga al'amari sun canza. Allah ya ƙara sa mana soyayyar manzon Allah, ya ƙara daidaitar da al'amuran mu a bisa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Abdullahi Dambuwa, ɗaya daga cikin manyan-manyan masu hidimtawa mauludin fiyayyen halitta da kuma sauran sha'anin addinin musulunci na yau da kullum, wanda ya bayani akan sha'anin yadda ya kamata al'umma su kasance cikin hidimtuwa da kuma kwaɗaituwa da samun rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar soyayyar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Shi sha'ani na maulidi ga waɗanda ke maulidi, wai rashin tsaro ko tashin hankali duk bai tasu masa hankali. Wanda adda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina wani tashin hankali bai tashin hankali, ko ba haka ba? To abin da yasa nace alhamdulillah, alhamdulillah, dukkanin abu wanda muke son magani ko mu cimma gacin abin da muke son mu ɗabbaka mutane soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya alhamdulillah sai mu ce kaman abu ne wanda yake da mutane ba su hankanta ba, amma dai gaskiya yanzu alhamdulillah mun gode Allah saboda mutane sun fahimci abin da ake nufi maulidi, ko ba haka ba? Shi sha'ani na tsaro mu gare mu ba mu ma kawo shi. Wanda adda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina magana cewa wai tsaro, waye mai tsaro, wa ka tsaro? Ai Allah shi ka tsaro. To duk wanda adda soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana cewa wai wani zai kare shi ba Allah ba, to cire wannan, ko ba haka ba? To wanda bai gane ba ya gane, wanda bai sani ba kuma ya sani, ko ba haka ba? Wanda ya gane maganar wai in an ce lokacin maulidi, musamman ni dai sai in ce ni idan wannan lokacin ne, to hankali na da tunanina gaba ɗaya ɓace yake. Wai maganar dukiya ita ya taɓa tunta ba na lissafi, ba ruwana da dukiya. Ni dai manzon Allah, ni dai manzon Allah. To haka ba ruwana da wai dukiya, ban ma lissafi. Muradi na dai in tabbatar su abin da nake son in sa, ba lissafi zan yi ba, Allah ya san shi, manzon Allah ya sani. Don haka wanda zai gane izina ta gare shi ga dai. Wallahi wallahi ni na gode ma Allah kuma na gode ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya jarabci wani bawa ko bawa ya jarabci kai ne da ganin cewa wai sha'ani na maulidi zai iya ji ne a rai ne. Bara na yi wata magana da yake kuma ban ji wannan bayanin ba, ni ce wanda yake jin wani abu ga zuciya na rai ne ana faɗin maulidi zai ji zuciya ta ɗarsa da wani abu. Musamman da ce to zuciyar na tashi tana da wata irin guba mugunya mai duhu. Abin da ya sa ce haka nan, tabbas ba abin da za ka yi, ba abin da za ka yi wallahi sai su ta Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka yi wa Allah wata ibada wadda za ka burge shi, amma idan ka tabbatar da zuciyarka ta ɗauki soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina mai tabbata ma duk abin da za ka yi to Allah zai anshe shi. Duk abin da za ka yi, karatun Qur'ani na, sallah ce, wani tasbihi ne, salati ne, matuƙar zuciyarka tana da wani ɗan tosa ne na cikin wanda kana jin wani ƙyama idan ana faɗin maulidi, to gaskiya akwai tashin hankali gare ka, amma akwai saura. Wanda yake da wannan, ina mai tabbata mai duk lokacin da yake yin sallah ya tabbatar da yana roƙon Allah don Annabi ne ya tsarkake zuciya. Yakan yi yana iya shiga cikin wannan hadarat ta soyayya. Wallahi wallahi ba ka iya wani ibada wadda Allah ke so wadda ta kai ta soyayya Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sama lokaci ne ce ma alhamdulillah alhamdulillah, da yake malamai na sun rige sun yi maganganu game da sha'ani na maulidi.
Godiyar da ni wa Allah, abu na wanda yake mu sai in ce garin Dambuwa da ana yi ne gidan Malam Bashir. To yanzu Allah ya sa mutanen Dambuwa sun karɓa. Za ka nan an ce ana maulidi, za ka ga can ana maulidi. To musamman su Kanawa dama sai mu ce su dama su kaka su ce. Sannan hukuma da kaga ta shigo ciki sun sani ba wata tahiya, ba wani abun da za a yi matuƙar ba za a ba 'yan maulidi goyon ba da tsaro ba na wanga lokaci, don ba su yi tsare su ma idan ba su sa kansu ciki ba. To ina mai tabbata ma wani abu na wanda yake Allah zai kalle shi, kuma ƙarshenta ba za ka samu turba wadda yake so ko wani matsayi ba. Ai abin da ke so in nuna ma wanga lokacin za ka mutum ya ce maulidi ya kai ƙarhe 1, ƙarhe 3. Ina mai tabbata ma ko soji wanda bai san abin da aka ce maulidi, in mutum ya ce maulidi ya zo sai ce to Allah shi kai jayewa zai. Wallahi ina tabbata maka na sha dawowa ƙarhe 1, ƙarhe 3, ƙarhe 4 ma na saba dawa. Sokoton ma na taɓa gewaya lokacin ma ina da mashin. Wallahi da na ce maulidi za ka ga mutum kawai ya jaye. To kaga wannan abun daban ne. Alhamdulillah, da na faɗa ma ce kaman abu ne wanda yake da ana yi ne ka ce kila Kano ko Zamfara ko Abuja. To yanzu gaba ɗaya ba Kano ba, duk duniya ta karɓa. Madina ta karɓa. Da yake suna ganin abu suna gani kamar alamun za a bar su baya, Makka ma ta karɓa. Ko ba haka ba? Ƙasashen Larabawa nan da sauran ƙasashe na jaffata za ka gani wanga lokacin kaka ce, kaka ce. Tabbas duk wanda ya bari an ka bashi, wala an bashi. Ba za ka gane haka ba sai lokacin da rana aka tashi, ranar tashi hankali. Wallahi nan mutum zai gane abin da ake ce soyayya, nan zai gane abin da aka ce maulidi. Sai ka zo wurin maulidi za ka ji wani bayani na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake da tausayi, ko kuwa na kurjini, ko kuwa na shauki, wanda zuciyarka in Allah ya sa ta tsalkaka za ka ji ba wanda yake so sai shi. Ko ba haka ba? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka yi magana shugabanni, ina mai gaya ma gaskiya, duk wanda yake wannan hanya ta ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya, saboda tasbihin da suke yi da salati ga manzon Allah sallama, ba wani wanda za su iya ganin cewa idan gaskiya ta bayyana su yi bayanin gaskiya, za su faɗa mai gaskiya. Suna suke da tarbiyya wadda ba za su iya yin abun da zai iya sa tashin hankali ya taho ba. Suna suke da tarbiyyar da ba za su iya kawo tashin tashin wanda yake tashin tashin yana iya haddasa da bala'in da ƙasashe za su ɗauka. Ko ba haka ba? Tarbiyya ce. Da ƙarshe sai in ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya gwada mana wanga lokaci na maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, subhanallahi, alhamdulillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima al-Fatih lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi al-hadi ila siratil mustaqim. Assalamu alaikum.
A nan shirin Inuwar Al'umma na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa daga nan Amhar TV nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarwar mu da ma labaran duniya a shafinmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.